يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. هذه الأيام المعدودات ثوابها وأجرها غير معدود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. Ubangiji maɗaukakin sarki yana mana gargaɗi, yana ma muminai duka, musulmi duka gargaɗi cewa, ya ku waɗanda kun yi imani, ku bi Allah, ku bi manzonsa. Kada wato ku juya baya gare shi, ko kuma kar ku karkatar da kai daga gare shi. Wa antum tasma'un, kuna jin kiransa kuwa. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un, kada ku kasance kamar waɗanda suka ce mun yi imani, amma su ba su yi imani ba. Mun amshi kiranka, su ba su amshi kiran Allah ba. Su ne munafukai kenan, waɗanda sun nuna a zahirinsu su musulmai ne, baɗinsu ba kafirai ne. Inna sharrar dawabi, sani cewa fi munin dabba a cikin waɗanda suna tafiya kan ƙasa, su ne wato kurame, waɗanda ba sa jin abin da aka gaya musu, albukumu kuma bebaye waɗanda ba sa magana, wato ba sa jin gaskiya, balle su yi aiki da shi, ba sa kuma faɗinta, balle kuma mutane su ji su, su bi su a kanta.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم.
Da Allah ya san su da alheri ko kuma ya rubuta musu alheri ko ya sanya su cikin wato masu alheri, da sun ji kiran annabi kuma suka amshi kiran nan amsa na gaskiya.
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Ko ya sanya su cikin waɗanda suke jin kira na Allah da manzonsa ɗin, latawallaw wa hum mu'ridun, da sun juya baya su masu wato nisantar da kansu ga bin abin da shi annabi ya faɗa ko Allah ya faɗa. Ma'ana ko da an sanya su cikin waɗanda suna jin abin da Allah yana faɗa, to ba za su bi shi ba. Su ne munafukai.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kun imani, istajibu lillah, ku amshi kiran Allah, War rasuli, ku amshi kiran manzo idan ya kira ku zuwa yin wani abu, to abin da kuke faɗa da bakin nan ya zama shine, wato irin shi ne a zukatanku. Iza da'akum lima yuhyikum, in ya kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku, zai raya imani a zukatanku. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, ku sani fa Allah yana shiga tsakanin mutum da abin da ke zuciyarsa kullum. Wa annahu ilaihi tuhsharun, kuma ku sani gare shi za ku koma a tara ku can wurinsa sai yi muku hukunci.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron Allah kuma ku ji tsoron fitinar da ba za ta tsaya akan waɗanda suka aikata ta kaɗai ba. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayanin cewa idan rashin gaskiya ya bayyana a cikin ƙasa, zalunci ya bayyana a wani wuri, ana ta ɓarna, mutane kuma suna gani ba sa hanawa, masu ikon su hana ba za su hana ba, to lalle bala'i in ya sauka zai sauka kansu duka, kan dukkan mutane, ba wai kan azzalumai kurun ba, a'a, waɗanda sun yi zalunci da waɗanda ba su yi ba duk Allah zai kama su kuma zai hukunta su.
واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ku sani Allah Ubangiji yana da tsananin uquba, yana mai tsananin azaba. Wato manzo Allah, Sittina Aisha take, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kullum yana wani addu'a wanda ina jinsa, ina mamaki yana faɗa. Sai na tambaye shi wata rana, yana yi ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dini. Kullum in yana magana sai ce ya mai juye zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Qultu fa qultu ya rasul, qalat fa qultu ya rasul Allah, ta ce sai nace ya manzon Allah, innaka tukthiru an tad'u bi hadha du'a, na ganka kana yawaita yin addu'a da wannan addu'a, kana ta faɗinsa kullum. Faƙala inna qalbal mu'mini al'adami baina isba'ain min asabi'illah, ya ce mini ai zuciyar ɗan adam yana tsakanin yatsa guda biyu na Ubangiji, ikon yi da karkayi. Fa iza sha'a azaghahu, in ya so sai karkatar da shi daga hanya madaidaici. Wa iza sha'a aqamahu, in ya so kuma sai daidaita shi akan tafarki madaidaici. Saboda haka ina roƙonsa kullum ya yi mini, ya tabbatar min da wannan. Shahr ibn Haushab yana ce na ji Ummu Salama tana ba da labarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kana yukthiru fi du'aihi yaqul, yana yawaita a cikin wani addu'ansa kuma kullum, Allahumma ya muqallibal qulub, ya Allah, ya mai tabbata, ya mai juye zukata, sabbit qalbi ala dinika, tabbatar da zuciyata akan addininka. Qalat fa qultu ya Rasulullah, sai nace ya manzo Allah, awa innal quluba la tuqallab, shin zukata ma ana jujjuye su ne? Qala na'am, ma khalaqa Allahu min basharin min bani adama illa anna qalbahu bayna asbu'ayn min asabi'i Allah azza wa jal, fa in sha'a aqamahu wa in sha'a azaghahu. Ya ce mata, eh, lalle zukata kowane mutum daga cikin 'yan adam, to zuciyarsa tana tsakanin yatsa guda biyu na Ubangiji Maɗaukakin Sarki. In ya so ya daidaita shi, in ya so kuma ya karkatar da zuciyar, sai ya karkata shi mutumin. Fa nas'alullah rabbana alla yuzigha qulubana, sai muna roƙon Ubangijinmu Allah kar ya karkatar da zukatanmu daga tafarki madaidaici. Iz hadana, tunda ya shiryar da mu ga addinin Musulunci. Wa nas'aluhu an yahaba lana min ladunhu rahma, kuma muna roƙonsa ya arzuta mu da rahama da gare shi. Innahu huwal wahhab, shi ne mai bayarwa. Qalat fa qultu ya Rasulullah, ala tu'allimuni da'watan ad'u biha li nafsi? Ba za ka koya min wata addu'a da zan yi wa kaina kullum in dinga yin ta? Qala bale, ya ce mata, i, lalle zan koya miki. Quli Allahumma rabban nabi Muhammad, ki ce, ya Allah, ya Ubangijin Annabi Muhammadu, ighfir li zambi, ka yafe, ka gafarta min zunubina, wa azhib ghaiza qalbi, kuma ka tafiyar da fushin zuciyana, Wa ajirni min mudillatil fitan, kuma ka kare ni daga fitinu masu batar da mutum. Fa ma ahyaitani, muddin ka raya ni a duniya, to ka shiga tsakanina da waɗannan fitinu masu raba mutum da addininsa. Ita Sittina Ummu Salama kenan, abin ta karɓa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Amr ibn al-As ya ji cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce: "Inna quluba bani Adama baina isba'ain min asabi'ir Rahman." Wato zuciyar ɗan adam suna tsakanin yatsu biyu na Ubangiji Maɗaukakin Sarki ta hanyar sunansa Ar-Rahman. Ka qalbin wahid yusarrifu kaifa sha, wato dukansu kamar zuciya ɗaya ne, zai juye su yadda ya ga dama, ya so ya yarda da shi. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم مصرف القلوب, ya Allah, ya mai canza zukata, sarrif qulubana ila ta'atik, ka caccanza zukatanmu a bisa biyayyanka, biyayya gare ka. Wato ka caccanza zukatanmu akan matsayin da zai sa mu kullum muna kusa da kai a cikin ibada.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Ku ji tsoron fitinar da in ta sauka ba za ta tsaya akan waɗanda suka aikata zalunci kaɗai ba, a'a, za ta shafi kowa da kowa a ƙasar. Kamar yadda dai ɗazu muka faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum, wato idan mutane ana zalunci a gari, ba ruwansu, suna gani ba sa hanawa, to ran da Allah ya saukar da azaba zai saukar da shi akan kowa da kowa. Shine wata daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam take masa, ya manzo Allah, kowa da kowa ɗin, to wasu babu muminai ne a lokacin, babu salihai ne a cikin al'umma? Yake mata, ai suna nan salihai akwai su. Wato muddin dai an fara fitina ba a hana ba, to fitina in ta sauka za ta shafi kowa da kowa, waɗanda sun yi da waɗanda ba su yi ba duka, wato Allah Ubangiji zai saukar musu da shi.
واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ku sani dai Allah Maɗaukakin Sarki yana da azaba mai tsanani ga waɗanda ba sa bin umarninsa.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون.
Ku tuna lokacin da ku ‘yan kaɗan ne cikin ƙasa, kuna jin tsoro, wato a afka muku.
تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
واذكروا, ku tuna fa lokacin da kuna Makka, إذ أنتم قليل, ku kuna kaɗan, مستضعفون في الأرض, abun raini a ƙasa, ba ku da ƙarfin komai, ba ku da mafaka, ba ku da mataimaka. تخافون أن يتخطفكم الناس, kuna jin tsoron mutane su warwashe ku daga ƙasanku, su kore ku daga ƙasan da kuke. فآواكم, sai ya saukar, ya zaunar da ku, ya ƙaurar da ku daga inda kuna da rauni ɗin nan, ya kai ku inda kun samu ƙarfi, Madina kenan. وأيدكم بنصره, kuma ya taimake ku, ya ƙarfafa ku da taimakonsa, ya ba ku nasara. ورزقكم من الطيبات, kuma ya yi muku arziki, ya arzuta ku daga abubuwa na halal da yawa, لعلكم تشكرون, don ku gode masa. Ku tuna da wannan ni'ima na cewa yaya kuke da, yaya kuma daga baya kuka kasance. Haka kuwa lokacin da ana Makka a ɓoye suke, amma da aka zo Madina kuwa su ne suka zama suna taimakon mutane su ɓoye kansu kafin hukuncin Allah ya sauka a kansu.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ayan nan ta sauka ne akan Lubaba bin Abdul Munzir. Wato lokacin da Banu Quraiza suka fara sharrinsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka tambayi wa zai je, wane ne zai je ya yi hukunci tsakaninsu da Annabi. Sai aka ce to Lubaba bin Abdul Munzir, wato shi ya kamata ya je ya yi hukunci a tsakaninsu, da dama akwai abota tsakaninsa da su. Sai su ji, su yarda da hukuncinsa, hukuncin Annabi. To sai ya shawarce shi, ya tambaye shi, zai iya yi haka?
Ya ce eh, zai iya yin wannan. To da ya tafi ya yi musu, ya ba su shawara lallai su bi abin da annabi ya faɗa kaza kaza, sai ya yi musu ishara da hannun shi. To amma fa ku sani, wato ya nuna musu cewa yanka ku za a yi duka. To da ya tashi daga wurin sai ya tsorata, ya yi abin da ba daidai ba, sai ya kama hanyar sai zuwa masallacin Annabi. Ya je ya samu fila, sai filan masallaci aka ɗaure shi, ya ce a ɗaure ni, aka ɗaure shi, ya ce ba za a kwance shi ba, bai yarda a kwance shi ba sai dai in dai Allah ya gafarta masa. Lalle ya yi ha'inci, ba zai tashi daga nan ba sai ya tuba. Fa ashara bi yadi ila halqihi, ai innahu zabhu, ya ce musu to lalle fa ƙarshen ta za a yi yanka ku. Fa dhanna Abu Lubabata wa ra'a annahu qad khana Allah wa rasulahu, ya ga kamar ya ha'inci Allah da manzonsa. Fa halafa la yazuqu dawaqan hatta yamut, ba zai ci wani abu ba sai ya mutu. Aw yatubu Allahu alaihi, ko kuma Allah ya karɓi tubarsa. وانطلق إلى مسجد المدينة فربط نفسه في سارية منه. Ya je masallacin Madina ya ɗaure kanshi a cikin wato wani fila daga cikin filayen masallaci. Famakatha kadhalika 9 ayyam, ya zauna irin wannan ba ci ba sha, yana cikin kukansa da abubuwansa kwana 9. Hatta kana yakhiru maghshiyan alaihi min aljahd, har yana faɗuwa kullum, wato abun ya kama shi har ya faɗi ba cikin ɗimuwa, har dai lokacin da Allah Ubangiji ya kawo lokacin gafarta mishi. Hatta anzalallahu taubatahu, har lokacin da Allah ya saukar da tubansa ala rasulihi, ya saukar ma annabi tuban shi Lubaba cewa ya tuba. Faja annasu yashrunahu bi taubatillahi alaihi, mutane sun zo suna masa albarka, suna wato suna masa albarka da cewa Allah ya karɓi tubansa. Wa aradu an yahullu, sun so su kwance shi min sariya, daga ita filan nan. Fa halafa Allah ya hullahu minha illa rasulullahi, ya rantse ya ce ba wanda zai kwance shi ko dai ya mutu a cikin halin shi nan, sai dai manzon Allah ya zo ya kwance shi, to zai yarda ya kwance shi, sallallahu alaihi wasallam. To kuma ya ce manzon Allah ma da hannun shi ya kwance shi. Fa hallahu, sai annabi ya kwance shi da hannun shi. Fa qala ya rasulullah, inni kuntu nazartu an ankhali'a min mali sadaqatan. Na ce, ya ce ya manzo Allah, na yi niyya duk dukiya na zan yi sadaka da shi saboda wannan laifin da na yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, yajzika as-sulusu an tasaddaqa bihi, sulusin dukiyarka ya isa. Sai ya yi sadaka da sulusin dukiyarsa saboda wannan abu da ya yi, kuma ya tuba, Allah Ubangiji ya karɓi tubarsa daga gare shi.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula, kada ku yi wa Allah ha'inci, kar ku yi wa manzon Allah ha'inci. Wa takhunu amanatikum, kar ku ci amanarku. Wa antum ta'lamun, alhali ko kun sani cin amana, ha'inci ga Allah, ha'inci ga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mummunan abu ne. Wa'lamu.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Wa'lamu annama amwalukum fitna wa auladukum fitna. Wato ku sani cewa Allah Ubangiji a rayuwanku na duniya nan yana ba ku ‘ya'ya da dukiya don ya fitine ya jarrabe ku da su. Ba wai zai ba ku wannan saboda fifita ba ko kuma saboda wani abu ne, don shi ya kaddara arzikin da za ku ci ku sha ku rufe jikinku da shi nan duk ya shirya shi tun ba ku zo duniya ba. Ba abin da zai hana shi ya ba ku wannan ba tare da wani abun nan ba. Amma fa yana ba ku waɗannan gwargwadon wato himmanku. Saboda haka jarrabawa ne yake muku. In kun samu ‘ya'ya, ‘ya'yan nan za ku amfani da su wajen hanyar Allah. In ya ba ku arziki, arzikin nan za ku yi amfani da shi ta farkin Allah, ko za ku bi su ku fitunu da su ku bar hanyar Allah. Wa anna Allah indahu ajrun azim, lalle Allah yana akwai lada mai yawa wato a gunsa.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, in tattaqullaha, in kuna jin tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan, Allah Ubangiji zai sanya muku a cikin zukatanku hasken raba tsakanin gaskiya da ƙarya da kuma raba tsakanin abu madaidaici da karkataccen abu. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma zai gafar, zai kankare muku laifukan da kuka aikata duka. Wa yaghfir lakum, kuma zai gafarta muku, ya ku waɗanda kuka yi imani kun ji tsoron Allah ɗin nan. Wallahu zul fadl azim. Allah kuwa shine mai yawan falala, mai girman falala. Inda ka bi shi zai taimake ka, in ka bi hanyarsa zai taimake ka, ka bi hanyarsa zai gafarta maka.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Wa iz yamkuru bika allazina kafaru, ka tuna yayin da mutanen Makka sun taru, Iblis ya zo ya halarci taro daga gabacin ƙasar Makka. Mutanen sun taru suna shawara ya za a yi da annabi, kashe shi za a yi ko ɗaure shi za a yi ko a kore shi ne daga Makka, ya za a yi da shi. Wa iz yamkuru bika, ka tuna lokacin da ana maka makirci, ana shawarwari, muguwar shawarwari a kanka. Allazina kafaru, kafirai suna shawara a kanka, liyuthbituka, ko su ɗaure ka har abada, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuka, ko kuma su kore ka daga ƙasar Makka. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna shawara su, Allah ko yana rushewa. Wallahu khairul makirin, Allah kuwa shine mafi rushe duk makirci na masu makirci na ƙarya ko kuma na sharri.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah Ubangiji nan yana bayyana mana kafirci da rashin biyayya na Qurayshawa da kuma tamarrudinsu da inadinsu da dai wato yin amfani da ƙarya wajen idan an kira su gaskiya, lokacin idan suka ji ayoyin Allah ana karanta shi, sai su ce masa, ai wannan duk mun ji, mu ma muna so sai mu faɗa irinsa, ba za mu bi ka ba. To Ubangiji yana cewa iza tutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyinmu, qalu qad sami'na, mun ji, mun ji dai sau da yawa ma mun ji daga gare ka, daga wasu wata mun ji abin da kana faɗan nan. Law nasha'u la qulna misla hadha, da muna so ai mu ma za mu faɗa irin waɗannan maganganu na mutane magabata. In haza illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne sai dai zantuka irin na mutane magabata.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
An-Nadar ibn al-Haris shi ya faɗi wannan magana lokacin da magana ya tashi tsakanin annabi da su. Sai suka ce, wa iza tutla alaihim, in kana karanta musu ayoyinmu, qalu qad sami'na law nasha'u laqulna misla haza, mun ji, da muna so da mun faɗi irin wannan. Sai An-Nadar ibn al-Haris ya ce haka, in haza illa asatirul, ai wannan ba komai ba ne, zance ne na waɗanda suka wuce. Wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq, ka tunatar musu lokacin da suka ce, ya Allah, in dai wannan shine gaskiyan abin da ka aiko shi da shi, min indika, ya ka saukar da shi daga gare ka, fa amtir alaina hijaratan min as-samai, ka saukar mana da hadari na duwatsun wutan jahannama daga sama, au itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba mai tsananin gaske.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Sai dai akwai sharadi guda biyu, muddin suna nan, wato ba abin da zai same su. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba zai azabta su, zai saukar musu da azaba ba, muddin kana nan da ranka cikin su.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah bai kasance zai saukar musu da azaba ba muddin suna istighfari.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام. Menene, wa ya ba su labari ko kuma wa ya tabbatar musu cewa ba za a saukar da azaba a kansu ba, alhali ko su suna hana mutane yin sallah ko kuma zama a cikin masallacin Allah wanda yana Makka, al-Masjid al-Haram. Wa ma kanu auliya, ba kuma ba sa a hannunsu ba, sun karɓa ne da ƙarfi da yaji ne.
إن أولياؤه إلا المتقون.
Ma'abota wannan masallaci su ne masu jin tsoron Allah, ba waninsu ba.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai da yawa daga cikinsu jahilci ya hana su fahimta, jahilci ya hana su su fahimci wannan, ba za su fahimta ba.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية.
Wa ma kana salatuhum inda albayti, sallan da suke yi kusa da masallaci ba komai sai illa muka'an, fito da kuma tafin hannu. Suna fito suna tafin hannu a masallaci. Wannan shine ibadarsu, ba su da wani abun nan. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Ku ɗanɗani azabar Allah saboda kafircinku idan ba ku tuba ba.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله.
Sani waɗanda sun kafirce suna ciyar da dukiyoyinsu saboda su hana mutane bin tafarkin Allah, ko kuma saboda su kori mutane daga tafarkin Allah.
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Fasayunfiqunaha, za su ciyar da wannan dukiyoyin da Allah ba, za su ciyar da shi. Thumma takunu alaihim hasratan, kuma waɗannan dukiyoyin da suka ciyar da su a tafarkin shaiɗan ko kuma na barna, lalle za ta kasance abin nadama gare su, kuma za a rinjaye su daga ƙarshe.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Kafirai kuwa makomansu wutan jahannama, za a tara su a can cikin jahannama.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم.
Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Allah ya yi haka saboda ya bambanta tsakanin mummuna da mai kyau. Wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd, ya sanya mummuna ɗin sashen sa bisa sashe. Fa yarkumahu, ya tara su shi duka, shi mara kyau ɗin ya tara shi jami'an, fa yaj'alahu fi jahannam, ya sanya shi, shi da mabiyansa, shi su da ma'abotansa duka a cikin wutan jahannama. Ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne waɗanda sun yi hasara.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف.
Qul lil ladzina kafaru, ka gaya wa kafirai, in yantahu, in dai suna da niyyar tuba, yughfar lahum ma qad salaf, za a gafarta musu abin da ya wuce, abin da suka yi shi gabanin musuluncin su, to kuma abin da suka yi shi a da duk za a gafarta musu shi.
وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
In kuma za su koma kan barnan da suke kai, to su san sunnar Allah game da maɓannata ta riga an santa, zai saukar da azaba a kansu.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
Wa qatiluhum, ku yaƙe su, ku yaƙi kafirai, hatta la takuna fitnatun, har ƙasa ta zama ba fitina a cikinta na addini, Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, addini duka ya kasance tsarkakakke na Allah kaɗai, wato addinin Allah kaɗai tsarkakakke daga cikin duk shirka da dai makamantan abubuwan nan. Fa in intahu, idan sun bi abin da kuka faɗa, fa inna Allah bima ya'maluna basir, lalle Allah Ubangiji yana ganin abin da suke aikatawa kuma zai saka musu a kansa.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم.
Wa in tawallaw, in kuma sun juye baya, fa'lamu anna Allah maulikum, kusan Allah shine majibincin lamarinku, mai jibintar lamarinku, shine mai kula da ku.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. Idan sun daina yin kafirci, to Allah zai gafarta musu, don Allah yana kallon abin da suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, fa idza qaluha faqad asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Wato an umurce ni ne in yaƙi mutane sai sun faɗi kalmar nan wanda aka aiko ni da ita, ita ce kalmar la ilaha illallah. Idan aka faɗe ta, to lalle sun kiyaye jininsu da dukiyoyinsu da gare ni, ba zan taɓa su ba sai da haƙƙinsu. Hisabinsu kuwa gobe a lahira wurin Allah yake. Abu Musa al-Ash'ari ya ce, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga mutum yana yaƙi saboda wato shaja'a, saboda ƙarfin zuciya, wa yuqatil hamiyatan, yana yaƙi kuma saboda dai jama'arsa, kiyaye kanshi, wa yuqatil riya'an, da wanda yana yaƙi saboda dai riya, saboda ganin mutane. Ayyu zalika fi sabilillah, wane ne a cikin saboda Allah a cikin waɗannan fuskoki na yaƙi? Faqal: man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillahi azza wa jal. Duk mutumin da yayi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah ta kasance ita ce sama, to lalle wannan yayi yaƙi fi sabilillahi, shine saboda Allah. Wanda kuma yayi wani abu daban, wannan nashi na kanshi ne daban ɗin nan.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Ni'mal maula ne, madalla da wannan Ubangiji, madalla da kuma mataimaki ga muminai. Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Ku sani fa duk abin da kuka samu na ganimomi, za a ba Allah da manzonsa khumusinsa, ɗaya cikin biyar nashi.
فأن لله خمسه وللرسول.
To, khumusin shi ɗaya cikin biyar nasa za a je shi kashi biyar. Kashi na biyar ɗin nan na Allah ne da manzonsa da kuma dangi makusanta da kuma marayu da musakai da matafiyi wanda ya hanya ta yanke da shi, da wannan shi su ne masu haƙƙin wannan kashi na ɗaya daga cikin biyar ɗin nan. In kuntum amantum billahi, in kun yi imani da Allah, ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an, in dai kun yi imani da abin da aka saukar ma mun saukar ma bawanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma muka yi mishi hukunci da shi a yaƙin nan na Suratul Anfal da aka yi. Wallahu ala kulli shay'in qadir.
والله على كل شيء قدير.
Allah ko yana da iko akan dukkan komai.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم.
Wato mutane waɗanda suna tare da Annabi akan tudu tuna gaba, waɗannan kuma suna baya, a su Abu Sufyana kuma suna ƙasa kaɗan.
ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Walau tawa'attum, da kun ɗau musu alkawari ko sun ɗau muku alkawari ko a mafarki ne.
لاختلفتم في الميعاد.
Za ku yi saɓani a kan in kun ce lokaci kaza za mu sadu, to ba za ku sadu ba.
ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Amma saboda Allah ya zartar da wani hukuncin da ya so ya yarda da shi na ƙarfafa addininsa da kuma raunana kafirci, shi yasa ya ɓoye lamarin nan gare ku a mafarki da kuma a fili haka ma da ba ku gane ba. Sai yana in an kun gansu sai ku gansu kaɗan, su in sun ganku su ganku kaɗan, amma ashe ku kun fi su, wato su wajen 1000 da wani abu, ku kuma mutum 300 da wani abu. Saboda haka ku ne kaɗan, amma duk da haka Allah yana nuna ku a idanunsu ku da yawa ne. To saboda haka Allah ya ba ku nasara a kansu.
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Don wanda ya halaka ya halaka bisa hujja, wanda aka ba shi nasara kuma ya yi nasara bisa hujja.
وإن الله لسميع عليم.
Lalle wato Allah Tabaraka wa ta'ala shi mai jin duk abin da bayinsa suna faɗa, masanin abin da sun ƙulla cikin zukatansu.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر.
Ka tuna lokacin da ya nuna maka su a cikin mafarki kaɗan ne, ku ne masu yawa. Da ya nuna maka hakikansu da kun yi saɓani wajen wa'adin saduwa da su, kuma lamarinku da ya canza.
ولكن الله سلم.
Sai Allah ya kuɓutar saboda ya nuna maka wato su kaɗan ne, ku ne masu ɗimbin yawa. Su ma ya nuna musu cewa ku kun fi su yawa, sai Allah kuma ya ba ku nasara a kansu.
إنه عليم بذات الصدور.
ولا تنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. Shi Allah shi ne masanin abin da yake cikin zukata.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Ka tuna yayin da Allah Ubangiji ya yi muku taimako ta hanyar cewa yana nuna muku su ‘yan kaɗan ne su a idanunku, kuma su kuma ya maida su kaɗan a idanunsu, ko ya maida ku kaɗan a idanunsu, saboda dai a kawo ku kusa da juna kuma faɗan ya tashi. In Allah ya yarda za ku samu nasara a kansu. Haka Allah Ubangiji ya nuna su, ya nuna kafirai ‘yan kaɗan ne a idanun muminai, muminai kuma an gansu su kaɗan ne a idanun kafirai, har aka haɗu kuma Allah Ubangiji ya yi wa muminai nasara kan kafirai.
وإلى الله ترجع الأمور.
Duk makomansu ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Ya ku waɗanda kun yi imani, idza laqitum fi'atan fathbutu, in kun sadu wani yanki na kafirai, wasu jama'a na kafirai mayaƙa, to ku tabbata. Wadhkurullaha, ku tuna da Allah da taimakonsa da kuma imaninku da shi, ku tuna da kasancewar shi ne Ubangijinku kuma shi mataimaki ne gare ku. Kathiran la'allakum tuflihun, shi ne mai taimakonku, kuma ku ambaci Allah so da yawa, ku tuna da Allah, kar ku manta da shi, la'allakum tuflihun, don ku tsira.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Wa ati'u Allah wa rasulahu, kuma ku bi Allah da manzonsa, wala tanaza'u, kar ku yi jayayya cikin yaƙin ku, fatafshalu, saboda za ku kasa, wa tazhaba rihum, ƙarfin ku kuma ya tafi, saboda haka ku yi haƙuri, wasbiru, kuma ku jure, ku yi jurewa cikin yaƙin ku.
إن الله مع الصابرين.
Allah Ubangiji yana tare da masu haƙuri a cikin bayansa, yana tare da Mayaƙa masu haƙuri, to ku kasance masu haƙuri, Allah yana tare da ku, ya ba ku nasara kansu.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله.
Takunu kallazina kharaju min diyarihim, kar ku kasance daidai da waɗanda suka fita da gidajensu bataran, wato da ta'adda, wa ri'a'an nasi, da kuma saboda idon mutane, wa yasudduna an sabili, kuma suna don hana mutane ga bin tafarkin Allah. Kar ku kasance irin waɗannan mutane. Wallahu bima ya'maluna muhit, Allah ko ya san duk abin da wato suke aikata shi.
Wannan yar uwa Maulana ta aiko tana cewa tana rubutu ne na samun magister. Ta zo wani gaba na yadda ake magana akan abin nan duba jini kafin a yi aure ma'aurata domin a san genotype ɗinsu. To wasu idan aka yi jinin bai daidai ba ana cewa kar su yi aure domin za su haifi yara masu larura wanda za su sha wahala, jinyarsu yana da wahala. To ko ana wannan ana iya riƙe shi cewa shi ma wani ƙarin sharaɗi ne na aure, wannan medical report ɗin nan?
Wato gaskiya kam har yanzu malamai ba su tsaya akan wani abu na takamamme a kansa ba, amma bai kamata ya zama sharaɗi ba. Sharuɗan aure dai tabbatattu ne. Ba daidai ne yanzu mu ce ai dole sai an bincika wannan a gani kuma a faɗa, kaga zai kawo tashin hankali da yawa. Saboda haka in an yi bincike don mutum ya yi bincike don kanshi babu laifi, amma a yi shi don a yaɗa mutane a gaya musu, to ba daidai ba ne. هل يبيح الإسلام إعلان نتائج الفحص على الملأ؟ Babu. Musulunci ba zai ce a faɗa mutane ba.
A bayyana tsakanin ma'aurata cikin jama'a cewa ga result ɗinsu kaza ne kaza ne, wannan
Wannan ba daidai ba ne. Kurum dai a gaya musu su kansu, in suna so su yi sai su yi, ba sa so kuma shi kenan.
Shi ma wannan inda akan maganan medical report ɗin ne na mai yiwuwa wasu suna da HIV, za a gwada a gani domin kar a haɗa mara lafiya da mai lafiya da sauransu, ake ƙoƙarin a tabbatar da medical report ɗin.
To in dai likitocin an yarda da abun da suke, in yarda da bincikensu, bincikensu yana da gaskiya an tabbatar, to kaga dole za a yi aiki da shi. Aiki da shi ba laifi ba ne, domin ba za mu iya mu zo mu ce duk abin da likita ya faɗa ba daidai ba ba. Saboda haka wannan yana daga cikin waɗansu abubuwan da sababbi suka fita. To ana iya bincike a duba kuma in suna so su ci gaba, ba sa so kuma su yi abunsu, su bari, wannan duk ganin damansu ne. Amma abu dai biyu wanda yake ba a so a ciki shine wato yaɗa wannan, a yi bincike kuma a yaɗa wa mutane. Akwai an gane abin da nake nufi? Fallasa. Fallasa a cikin shi ba shi da kyau. Saboda haka dole ba za a bayyana mutanen nan, ba za a ce musu kaza kaza ba. A bincika a gani, kuma ana hana, a hana ba tare da maganganu ba, kafin a samu kibla ɗaya a tsaya kanta.
Allah saka da alheri gata. Allah ba ƙara lafiya masha. To wannan ɗan uwa ya aiko ya ce yana son malam tsakani da Allah, shi amma shi ɗan Izala ne, kuma na jin nasihun malam koyaushe da kuma wa'azi da ake yi, kuma yana godiya akan haka, kuma yana roƙon malam wani nasiha zai yi wa dukkan ɓangarori da na 'yan Izala da na 'yan ɗariƙa har 'yan Shi'a a wannan zamani da muke ciki na a haɗa kai da kuma nisanta abubuwan da su kawo rigima, musamman a cikin social media da sauransu, abubuwan da suke kai ga al'umma baraka da ɓatanci da rashin zama lafiya, a samu a yi nasiha a kai.
To Allah ya saka mishi da alheri. In ba domin akwai haske ko nuri na imani a zuciyarsa ba, ba zai yi tunanin wannan abu ba. Amma babban abin da nake so ya gane, kuma duk musulmi su gane, abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana so da al'ummarsa su kasance wato abu ɗaya. Annabi ya ce mai almu'minu akhul La yazlimuhu wa la yakhzuluhu. Takaice dai, wato mumini ɗan uwan mumini ne, ba zai zalunce shi ba, ba zai bar shi daga nasararsa ba, ba zai kunyata shi ba, wato ba zai taɓa kuma arzikinsa ba. Lalle lalle wajibi ne. Kuma yake Annabi yake: "La tadkhuluna aljanna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu." Yace dukanku ba za ku shiga aljanna ba sai idan kun yi imani. To imanin kuma baya inganta sai in kun so juna. To ya ce: "Ala adullukum ala shay'in in fa'altumuhu tahabbtum?" Bari nuna muku abin da idan kun aikata za ku so juna kuma za ku yi farin ciki da juna, za ku so juna. Afshu salama bainakum, ku yaɗa aminci a tsakaninku. To afshu salama ba wai in ganka shi assalamu alaikum wuce ba, a'a, in kudure a raina cewa ba na nufin ka sai da alheri, kai kuma ba ka nufi na sai da alheri. To wayannan jama'an da ya faɗe su dukkansu akwai malamai a cikinsu, akwai manya a cikinsu. Lalle a yi ƙoƙari a samu dama. Mu a Najeriya mummunan wannan abu ya same mu fiye da sauran ƙasashe. A haɗu a gyara abin da yake tsakani, maimakon kowane musulmi yana da ƙulli a zuciyarsa ga ɗan uwansa musulmi. Allah baya son wannan. Lalle musulmi, menene ra'ayinka, menene sha'aninka, wannan abun da ya shafe ka, amma a haɗu a gyara shi ya zama duk ya dace da sunna, ya dace da littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka tunanin sannan yana da kyau kuma ya yaɗa shi a cikin mutane. Mu ba ma wato ma ƙiyayya ko kuma faɗa da kowa da kowa, inda mutum yana imani, yana ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yana aikata salloli da azumi da zakka da hajji, yana bin duk abin da Allah ya ce a bi, yana barin abin da Allah ya ce a bari, to lalle a dukkan su ƴan uwa ne, ba mu da wani karahiya gare su. Sai dai abin da ake buƙata, lalle a sake karatu a fahimci musulunci yadda ya kamata, a sake yin karatu har a fahimci musulunci. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Musulmi bai kamata ya ƙulla wani abu na ƙiyayya ga ɗan uwansa musulmi. Bayan shekaru nawa yanzu wasu ƴan uwanmu a ƙasashen gabas sai yanzu aka zo aka gane. Kaga da babban zunubi man kayi maulidi a Makka, amma yanzu gashi ana yi, alhamdulillahi ana yi. Ya faru ko bai faru ba? To ilimin ne ya kawo. In ana karatu ana ƙara ilimi, wayannan ƙungiyoyin da ya ambata duka insha Allah ƙiyayyar za ta fita, kuma a koma a bi Annabi Muhammadu yadda ya faɗa. Yanzu misali sai ka ga mutum da ya faɗa tsakanin 'yan izala da 'yan ɗariƙa, faɗa ne akan wani abu, zikiri. A Annabi ya zo da Alƙur'ani, ya zo da to cikin Alƙur'ani da yanzu ma muna cikin karatun mun ce in ya tashi sallar da safe, sallar dare ya tashi me yake yi? Yana kabbara 10, ko ba haka? Yawwa, yana gode wa Allah so 10, yana kaza, ko ba haka? Duk zikiri ne. To a shi dan uwanka sufi me yake yi? Ina ce astaghfirullah, la ilaha illallah. To kai wanda kana wa'azi na izala, kai ma kar ka yi zage-zage. Ka ga Alƙur'ani nan farko ma babu zage a ciki. Inda aka ce hamazin masha'in, wanda ya faɗi wannan shine ya halicce ka, kuma ya halicce wannan mutum, ya san duk abin da yake ciki. Amma kai duk abin da ka faɗa wa ɗan uwanka baka gaskata shi. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka in kana ɗariƙa ne kana kashe, in dai ka zagi wani Allah ba zai kama ka ba, daidai ba ne. In kana izala ne kana zagin mutane ba abin da zai to ba daidai ba ne. Batun Shi'a, abin da yake tsakaninmu da su wani abu ne daban wanda bai kamata in shiga cikin sa nan don bai taso ba. Abin da yake tsakanin su da mutane abu ne wanda ya tashi tun zamanin sahabai, tun zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu da zamanin Sayyidina Abubakar da Umar. Tun lokacin ne aka samu bambanci wajen khilafa. Shi ne ran nan muna karatu wani sahabi ya ce wa Sitna Aisha kar ta sa baki cikin wannan abu. Ta da aka zo aka tambaye shi da zan shiga wurinta, shine Abdullahi ibn yana ce da ina shiga wurinta da na je tare da kai, amma ni ba na shiga wurinta, ga abin da na ga ta ki ta yi. To wannan duka dai bai kamata mu shiga a cikin su ba. Allah dai ya gafarta ma dukkan musulmi, Allah ya haɗa kansu, ya haɗa zukatansu. Amma idan mun zauna muna wannan gaba da fitina a tsakaninmu, to ka san ko yaushe yaƙi zai ci mu. Maƙiyanmu suna da yawa a duniya waɗanda su ba musulmi ba, sun sa mu gaba.
Musamman ba wai Afirka nan ba, ka rabu da 'yan uwanka na Afirka waɗanda kuna tare suna Christianity ko suna abin nan, gaban da yake tsakanin bai kai wancan ba. Waɗannan Europe da America da sauransu, abin da suke kulla waɗanda suke bayan su ba ƙarami ba ne, abin da ba sa tare da su. Ka gani duk wannan kashe-kashe da ake yi, ka bincika abu ne na duniya ba na lahira ba. Ka yarda ka kashe mutum 10,000 akan wani saɓani tsakaninku? To Allah dai ya haɗa zukatanmu, ya kyautata mana makoma, ya fahimtar da mu addini, kuma mu koma karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin sirar Annabi akwai inda aka tsanta munafukai da kafirai. To ai ba kai waɗannan fa munafukai ne, kafirai a zamanin Annabi. Jibril ne yana sauka yana ce wannan munafiki ne, wannan kafiri ne, ko? To kai kuma wanda ya ɓata maka rai sai ka ce kafiri, munafiki. Balle ma kai Bahaushe ne, kalmar kafiri, munafiki kalma ce wato ko mace mata ga ɗanta shege, alhali ko shi ba shege ba ne, ko ba haka ba? Ba nufin ta haka ba, amma dai harshe ya saba da wannan. To Allah dai ya kiyashe mu, Allah ya gyara mana halaye. Ya kamata dai dukan sarakunanmu na musulmi a Najeriya su yi ƙoƙari da malamanmu dukansu gabaki ɗaya na sunna a haɗu a gyara abin da yake tsakanin musulmi, a haɗa kan mutanen Najeriya. Kun gani kaɗan kaɗan bala'i iri-iri yana zuwa mana a Najeriya. Shin muna daidai tukun Allah yana kawo mana wannan bala'i? Akwai abin da ya karkata cikin mu, Allah ya gyara shi, Allah ya taimake mu. Kuma yawwa.
Wannan ɗan uwa yana so shehi ya bayani akan menene ake nufi da allamam.
To a bisa gaskiya Allah Ubangiji ya bayyana komai filla-filla. Ayyukan da shi ɗan adam yana yin su, farko dai rabawa na farko sun kasance kashi biyu. Kashi ɗaya Allah ya yarda da shi, kashi na biyu kuma abin da Allah bai yarda da shi ba. Abin da Allah ya yarda da shi ɗin ma ya rabu kashi-kashi. Kashi Allah dai mu ce uku. Farko, abin da Allah ya nema da gare ka nan wani lokaci ya neme shi nema ba na farilla ba, wato na mandubanci, misali wato a mustahabbi, mandub. Sai kuma abin da an neme shi a wajen ta'akidi kamar sunanul mu'akkada. Sai kuma abin da aka nema da gare ka abin da ya zama farilla ko wajibi. To abin da za ka aikata na abin da Allah yana son ko ya zama wajibi farilla, ko kuma wato an ce masa wajibi saboda cewa baya kankarwa, baya canza shi da wani. Farilla kuma an faɗa saboda Allah ya hange ka mace wajibi na kanka ka yi shi. To farilla da wajibci, ko kuma abun ya zama mustahabbi, in ka yi shi Allah zai baka lada mai yawa, kuma in ka bari wato babu laifi a kanka. Ma'ana dai in ka yi shi za ka samu lada. Na farko kamar wajibi, in ka yi shi za ka samu, in ka bari akwai laifi a kanka, ko ba haka ba? Mandubi kuma abu ne wanda in ka yi shi za ka samu lada, in baka aikata shi ba komai a kanka. Sai na ukunsa shine kuma mubah. Abin mubah kuwa in ka yi ma daidai, baka yi ma ba komai. Wato dai shi mubah ɗin an baka izini ka yi ko kar ka yi. Waɗannan uku, wato mubah da mandub da muharram, shine mubah da mandub da wajib, su ne uku na gefen abin da Allah ya nema da gare ka. Abin da Allah bai nema gare ka na haramun, duk abin da Allah ya haramta shi ya hana maka ɗin nan, in ka aikata shi akwai laifi sosai, wato idan mutum ya aikata. Sai kuma abin da aka ce wato karhanci, shi kuma in ka aikata shi ba komai a kanka, amma in ka bari akwai lada a kansa. Sai kuma har wa yau mu zo akan shi mubahi, wato alwajibu wal mandubu wal haramu wal makruhu, sai kuma al mubahu. Su waɗannan guda biyar ba. To allamam siffa ce na wasu ƙananan laifuffukan da Allah Ubangiji zai gafarta su saboda ka bar wani abu daban ko ka aikata wani abu, ba sai ka yi musu tuba ta kansu ba. Su ne ƙananan zunubai. A cikin Suratul Najm, allazina yajtanibuna kaba'ira lismi wal fawahisha illa lamam, illa lamam, sai dai ƙananan zunuban da su ba su abin nan, kamar misali Kana tafiya ka kalli abin da Allah baya so sau ɗaya, sai ka hana kanka kallon shi. Kaga wannan ya zama lamam ne. To Allah sai ya gafarta. Lamam dai shine wato abu ne wanda yake ba ka aikata shi ba, amma dai ka zo kusa da shi. A taƙaice dai zunubin da shi bai zama zunubi ba. Wani abu dai wanda yake ana ce masa, wasu su ce masa khilafal aula, wato kamar a ce wato saɓanin abin da ya kamata ka faɗa ko saɓanin abin da ya kamata ka bari. Ko an gane abin da nake nufi? To shine lamam ɗin, ƙananan abubuwan da su ba laifi ba ne. Kamar yadda aka ce hasanatul abrari sayyi'atul al-muqarrabin. Kaga waɗannan suna aikin nan su shiga aljanna da shi, wani kuma ya takaita aikin sa kan wannan yana jin tsoron ya shiga wuta da saboda shi. Ko ka gane? Bambanci kenan. To shine lamam ɗin, ƙananan laifukan da su ba laifi ba ne. Abin ya kamar saɓawa ladabi.
Wannan 'yar uwa ta aiko ta ce musulunci ya nemi mata su girmama mazansu, kuma ta ce alhamdulillah tana yin haka gwargwado, amma mijinta Allah ya jarabce shi da bin matan banza. Ta yi, ta yi, ta yi da shi, abu ya gagara. Ita ce ita kuma tana tsoron yanzu ga cututtuka na zamani, ga abubuwa dai, tana kuma tunanin ko ta ƙaurace masa. Me malam zai mata nasiha a kai?
Nasiha dai ta yi haƙuri. Shi mijinta ɗin in yana da manya, yana da abokan alheri, ta haɗa shi da su, su yi mishi nasiha. Don ba daidai ne kana da iyali ka bar su ka je gun matan banza. Kuma kai fa kana bin Annabi Muhammadu, kana ce ka dangana kansa kai mabiyin shi ne. Yanzu in wannan abu aka zo da kai gaban Annabi an ce ga abin da kake yi, ya za ka yi? An ce mutum ya yi tunani, tunani ɗin da aka faɗa ai shi ne ka tuna irin waɗannan abubuwa, ka tuna yau, ka tuna gobe, ka tuna kanka, ka tuna wasu, ka tuna duniya, ka tuna kuma lahira, ka tuna halitta, ka tuna mahalicci. Wannan shi abin da ake buƙata. Saboda haka wannan abin da matanka take gaya maka ɗin nan, kar shaiɗan ya fisgo ka, ka yi fushi ka ce ta isa ma ta yi maka magana, ba daidai ba ne. Ka tuba ga Allah, ka koma gare shi. Allah baya rufe ƙofarsa na karɓar tubanka. Kowane lokaci ka tuba, Allah zai karɓi tuban. Ka tuba ga Allah Ubangijinka. Ba mai yi maka wani abu a duniyan nan duka, wato sai Allah. Ko ma a duniyan nan an yi maka haddi, an yi maka jefe-jefe, an yi duk ba, to lalle za a ce an gafarta maka. To amma ban da wannan ma kana da wasu laifuka ai. Ya za ka yi da su? An gafarta maka zunubin zina, to amma sauran laifuka fa ba mai gafarta maka su sai Allah. Saboda ka yarda, wato kada ka yarda abin da yake zama tsakaninka da Allah ɗin ya zama wofi ba komai a ciki. A'a, ya zama na tsakaninka da Allah nan a cike da ayyukan alheri da halayen kirki. Wannan shine abin. Kuma matarka wanda ta gane wannan, Allah ya sanya ta zama matarka gobe a lahira ma, domin tana da hankali, ba wai tana kukan kanta ba ne, tana kukan wahalanka ne. Saboda haka kuma duniya yanzu abin da ta faɗa na cewa cututtuka sun yawa, ba nan gaskiya ne. Domin yau ba cutan da babu, kuma waɗannan cututtuka duk an san dai wasu 'yan adam ne suka ƙirƙiro su, suka sa su a rayuwa don wajen jarrabe-jarraben su na cutar da 'yan uwansu, na kashe 'yan uwansu. To wannan ya zama yanzu ya zama abun nan, ya zama bala'i, ko ba haka ba? To saboda haka ni ina ba shi shawara ya tuba ga Allah, ya kyautata halin shi da matan shi, kuma ya gafarta mata. Ita kuma kar ta ce za ta rabu da shi, ta yi ƙoƙari ta zama malami ne gare shi, ta haɗa masa waɗanda yana jin kunyar su, wato su gaya masa maganan da zai sa zuciyarsa za ta gyaru kuma ya dawo hanya madaidaici. Allah ya shiryar da halayenmu.
Amin. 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 Amin.